Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 18. Na marubuciya Miss Antuk Lavanti. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda muke cewa. Ajiye kof ɗin yayi, ya dafa kafaɗarta da hannu biyu, amma kamun yayi magana, Minal ta saki ƙara. Inna lillahi, yaya Yazid, ciki na. Kamun ka ce mai kumfa ya fara fitowa daga bakinta. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sulalewa ta yi, take Yazid ya bi ta ya tsugunna. Fuskanta cikin tafin hannuwansa, ya ce, "Ke Rosy Cheeks, Rosy Cheeks, menene?" Kumfan da ke ƙara bulbulwa a bakinta ke ƙara ɗaga masa hankali. Cikin shaƙewa da kafewar murya, Minal ta ce, "Madara." Ganin kamar bakinta ya yi motsi, ya sa Yazid ya saurara. Ya saurara da tambayoyin da yake yi mata, don ya rikice. A hankali yake cewa, "Me kika ce?" Ita ma a hankali ta sake cewa, "Madara." Kamun wani kumfa ya kuma fitowa daga bakin nata. Yazid ya ce, "Madara?" Ta rufe ido, ta buɗe a hankali alamun e. Da sauri ya kwantar da ita, ya miƙe ya ɗauko madara ya buɗe. Ko kallon inda kofi yake bai yi ba, ya kafa mata a baki. Tana fara sha, ya sauke ajiyan zuciya wanda ya daidai da murɗawan cikinsa shi ma. Basarwa ya yi, amma murɗawan cikin nasa da ya ƙara, ya yi sauri ya zauna, ya ajiye goron madaran da ya kawo Minal ɗin. Minal kam ta lura da yanayinsa, yanda yake yatsa na fiska, don haka a take ta yi sauri. Ta sa hannunta ta haɗe da goron da hannunsa, ta kai bakinsa da ya fara zub da kumfa. Sanda ta tabbatar ya shanye, kamin ta kwantar da shi a wajen, jiki babu ƙwari ta nufi kicin, ta ɗauko ruwa da wani madara. Sai kitchen towel, bakinta ta goge sannan ta goge masa nasa. Buɗe ruwan ta yi za ta kafa a baki ta ji muryansa ƙasa ƙasa ya ce, "Ki ɗau kofi." Ba musu ta ɗauka ta zuba ta sha, sannan ta zauna ta ɗaura kanshi a cinyanta, sannan ta bashi ruwa. Madara ta ƙara buɗe musu, ta zuba a kwaf. Turo baki yayi kamar yadda take yi masa kullum, ya ce, "Rosy Cheeks, ni zan fara sha." Dariya ta kyalkyale da shi saboda yadda ya maganar kamar wani yaro. Bashi yayi ta sha, sannan ita ma ta kafa kai ta sha. Ji ta yi ya fashe da wani dariya, hakan yasa ta ɗago idonta tana masa kallon. "Dariyar me kake yi?" Ya ce, "Rosy Cheeks, let we just kiss." Ta ce, "Mm." Ya ce, "Mun yi sumba ni da ke saboda inda na kafa bakina nan kika kafa naki." Zaro ido ta yi, take madaran ya kware ta, sannan ya yi mata yana shafa bayanta, sannan ya bata ruwa. Hararsa ta idon ta ya ciko da kwalla, muryanta na rawa ta ce, "Ni dai wallahi ba mu yi sumba ba, dan ni ba." Sai kuma ta yi shiru. Yazid sarai ya san me take son cewa, don haka ya ce, "Mhm." Ta ce babu, sannan ta ɗauki cups ɗin ta wanke ta nufi ɗakinta, yayin da Yazid ya kira doctor tun da lokacin dare bai yi ba, ƙarfe 9 da minti 10 ne ma lokacin. Ko da doctor ya zo, Yazid ya yi masa bayani, dakta ɗin ya ce poison ne. Yazid ya ce, "Na sani." Dakta ɗin ya ce, "Menene last abu da kuka ci kamin attack ɗin?" Ya ce, "Cappuccino ne, amma kuma abin da ya bani mamaki kullum ina sha ban taɓa samun attack ɗin ba." Daktan ya ce, "Let's check the expiry date then." Dubawa suka yi, amma akwai har shekara 1 da kusan wata 3 before ya expire. Daktan zai kai shi lab. Daktan ya ce, "Zan kai shi lab in bayar a yi test domin something is fishy." Ok kawai Yazid ya ce, ya raka daktan har bakin mota. Sannan ya juyo gida ya rufe ƙofa. Ɗakin shi ya nufa ya kunna CCTV sannan ya tafi kicin direct. Forwarding inda su Tala suka yi girki yayi. Making sure idonsa akan roban cappuccino powder. Can bayan sun fita, Jennifer ya ga ta shigo, tana sanda da waige. Aiko bata tsaya ko ina ba ta ɗauko cappuccino powder ta yi mixing da powdered poison, sannan ta zaro wayanta ta kira, kafawa ta yi a kunninta. Kamin can ta ce, "An gama aikin, yana sha zai mutu murus." Gyaɗa kai ta yi, kamin ta ce, "Yes ma, amma problem ɗin ba za a buɗe min gate ɗin ba, sai da izininsa." Shiru ta kuma yi alamun tana sauraro. Ɗayan ɓangaren kamin ta ce, "Yes ma, kar ki damu, zan laɓe da motansa ya shigo, ni sai na fita." "Ok, thank you ma." Take ya ɗauki wayansa ya rangaɗa wa Lukman text cewa a nemo masa Jennifer ko a ina take, ko a mace ko a raye. Aikinsa ya fara yi a Apple laptop ɗinsa, amma hankalinsa sam baya kan aikin. Hankalinsa gabaki ɗaya ta'allaka ne akan wa yake son kashe shi, tunda cikin cappuccino aka saka guban, kuma shi ɗaya yake sha a gidan. Bayan kamar minti 30, wayan shi ya fara ringing, ɗauka yayi da ɗayan ɓangaren Lukman ya ce, "Sir, mun sa mota a kawo motor park, da alamu so take tabi motar asuba." Yazid ya ce, "Great, aikinka yana kyau, ina alfahari da kai." Lukman ya ce, "Thank you, yanzu haka ma tana hannuna. We tracked her to come with us." Yazid ya ce, "Ta yaya kuka yi ne?" Lukman ya ce, "My man, ba kai ɗaya ba ne fa chiming.
Kawai nuna mata ne ina buƙatar ta a gado. Ba musu ta biyo ni, tana shigowa mota ta gaba ne ɗaya ba ne. Ta fara zagi da tana kuka, wai na cuce ta, na yaudare ta, zan kawo ta a kashe ta. Dariya ya zage shege da shi jin yanda Lukman ɗin yake kwatanta yanda ta yi magana, ya ce shegiya, ai kaɗan ma ta gani. Minal ko bayan ta koma ɗakinta, wanka ta sake ta canja riganta, sannan ta sa hular baccinta, ta nufi ɗakin Yazid domin yi masa tausa kamar yadda ya umarta. Ko da ta zo ƙofar ɗakin shi, buɗe ƙofar ta yi a hankali domin so take ta bashi tsoro, kamar da yadda yara ke yi. Abin da kunnenta ya jiyo mata shi yasa ta tsaya cak. Tabbas ba ƙarya ba ne, Yazid ne ke waya yana magana kamar haka. Great, aikinka yayi kyau, ina alfahari da kai. Wani aiki ne yayi kyau? Wai ta yaya kuka yi ne? Suka yi me? Kar dai abin da nake tunani ne. Kai no, Yazid. Kai no, Yazid ba zai taɓa ƙoƙarin kashe ni ba. Wata zuciya ta ce mata, kin manta ya tsane ki? To amma in so yake ya kashe ni, me yasa ya cece ni? Kuma ai shi ma ya sha. Sheke waye dariya ya ce, kaɗan ma ta gani, tabbas. Da mace yake nufin wannan aikin da aka yi. Ganin ba za ta samu amsar tambayanta ba, yasa ta zo gabansa, ta ce, ya Yazid, dama so kake ka kashe ni? A zabure Yazid ya dago yana kallonta, ido cikin ido. A ɓangaren Zakiya kuwa, zaune take gefen wata farar budurwa fara fat sai share kwalla take. Ba laifi ta fi Zakiya kyau, amma da kaga farinta ka san ba na Allah da Annabi ba ne. I'm so sorry sis, shine abin da take maimaitawa tana shafa bayan yarinya wacce ba za ta wuce shekara 21 ba. Budurwa ce. Budurwar ce ta kuma share kwalla ta ce, wai yanzu haka Lukman ɗina yana tare da wata ko? Girgiza kai Zakiya ta yi ta ce, baya tare da ita tunda kin ce baya santa. Ni ma Yazid ɗina yayi auren amma ko kallon arziki baya mata. Ran da na taho har jikanta yayi. Ki daina kuka kin ji Ayush. Wasu hawaye ne suka kuma zubowa daga idanun Ayush, sannan ta girgiza kai ta ce, Sister Zakiya, kar ki bani fake hopes dan Allah. Kin san namiji abin tsoro ne, ta iya yiwuwa yanzu haka yana tare da amaryansa ya manta da ni. Shafa kanta Zakiya ta yi cikin murya mai laushi da nuna cewa ta damu da yanayin da cousin ɗinta ta shiga. Ta ce, little sis, you have faith. Have faith, kin ji? I know that you are brave. Kusan da mahaifanki suka rasu. You were so brave, right? Gyaɗa kai Ayush ta yi, Zakiya ta ce to kin gani? You can go through it. And kin yi trusting Lukman ɗinki ko? Ayush ta kuma gyaɗa mata kai ta ce, eh. Kamun wani hawayen suka sake tsilalo mata, Zakiya ta ce, good, since you have trust in him and you are sure that he loves you, then there is nothing to worry about. Ɗago da manyan idanunta ta yi, ta kalli Zakiya, ta ce, are you sure? Zakiya ta ce, 100% sure. Now, give me a smile. Kin ji? Murmushin dole ta yi, Zakiya ta ce, ko ba ke ba? Haba, ko ke fa? Mu je kicin ki ci abinci. Girgiza kai ta ce, ba na jin yunwa. Hararta Zakiya ta yi, ta ce, za ki tashi ko yaya? Miƙewa ta yi tana cewa, sis, wannan kallo ai sai ki cinye ni. Dariya suka fashe da shi kamun suka wuce dining area domin cin da'am. A ɓangaren Yazid kuwa ya ce, what? Minal? Me yake nufi da son kashe ki? Harara Minal ta aika masa kamin ta ce abubuwa da yawa. Wato dama duk abubuwan da kake min kana yi ne saboda in mutu, saboda in na mutu kada a zargi ka ko? Minal ta faɗi hakan tana mai ɗaga murya. Tsawa Yazid ya daka mata. Ya ce ba na son hauka fa. Ko don kin ga ina ɗaga miki kafa shine zaki kawo min rainin hankali. Inda ina son kashe ki, ai da tuni na kashe ki. Hararsa ta yi da rinannun idanuwanta, muryanta na rawa alamun za ta iya fashewa da kuka at any moment. Ta ce amma wallahi ban taɓa nadamar aurenka ba irin na yau. Na yi kuskure da yardar da na yi da kai. Ashe dama kai mai kisa ne? Ashe dama ka san abin da ka tanada, shi yasa ka ce mu zama abokai? Dama za ka iya yin haka? Zuciyata ta rarrawa har yanzu na kasa yadda cewa kana so za ka kashe ni. Ya Yazid, ka tashe ni, ka ce mafarki nake da ba da gaske ba ne. Ba kashe ni kake son yi ba. Tsintsiyan hannunta Yazid ya kama, ya ja har zuwa bakin ƙofar ɗakinsa, sannan ya wulcikalar da ita, ya ce an yi ƙoƙarin kashe ki, ki abin da zaki yi, sannan ya rufe ƙofarsa. Wani irin zafi zuciyarsa ke masa, wai yau shi Yazid Abdulmajid Umar ake cewa yana kisan kai? Da alamu sakarwa yarinya fuskar da yake yi yana janyo masa matsala. Zai yi ƙoƙari ya nisance ta ko ta yaya ne domin ta fuskanci kuskurenta sannan ta ba da haƙuri kamun ya yafe mata. Wata zuciyar ta ce, tunda kuke da Zakiya, ta taɓa baka haƙuri ne in ba tana da wani ajanda ba? Sai a lokacin ya tana da Zakiya. Ya ce ko ina ta shiga oho, ba ko waya, I will call her tomorrow. Da sake-sake ya fara bacci tare da ayyana irin azabar da zai gana wa Jennifer har sai ta faɗa masa wanda ya sa ta aikata wannan aika-aika.
Minal ko yana rufe kofansa ta fashe da kuka, sannan ta sha kukanta ya ishe ta, sannan ta miƙe ta ja ƙafafuwanta, jiki a sanye ta je ɗakinta. Ita kam ta shiga uku da rayuwar nan. Da ba don kar ta yi wa Allah butulci ba da ta ce ina ma ta mutu, don wallahi sanda abin nan yake faruwa, ta fahimci ta faɗa tarkon son Yazid, duk da ko bata sanya so yake ba, amma dai ta sha jin abubuwa a kan shi. Gashi da ba takardun Hausa take karanta ba. Wannan sai Zaliha, wani ajiyan zuciya ta sauke na tunanin ko a wani hali yanzu haka Zaliha take, oho. Sai yanzu ta fahimci ciwon da Zaliha ke ji. Yanzu da a ce ya Yazid ne, ya za ta yi? Duk da ko ya yi ƙoƙarin kashe ta, wallahi ina son shi, a hakan ma. To ko dai ta yi kuskure ne, ko dai ba shi yake son ya kashe ta ba. Ko dai wani zancensa daban yake yi. Kai, ya cancanta ta bashi haƙuri sannan ta nemi ƙarin bayani, duk da ko a musulunci babu kyau zato. Kallon sama ta yi ta ce, "Astaghfirullah, Allah na tuba, ni kan na ga ta kaina, kar fa in mutu yau, mijina yana fishi da ni." Mijina? Kai, a ban taɓa kiransa da mijina ba. Ta faɗi hakan tana washe haƙwara, kamar ba ita ta gama drama yanzu ba. Kai, gaskiya bana iya bacci in ban bashi haƙuri ba, ta faɗa a maganar zuci. Saukowa ta yi daga kan gadonta tare da cewa, "Gadona, kar ka yi kewata, yanzu zan dawo kaji." Kamar gadon na jinta, haka ta yi ta magananta. Sautin tafiyar ta kaɗai ke tashi saboda yadda gidan ya yi shiru, ko da ta iso ƙofar ɗakinsa, knocking ta yi, a hankali ta ji shiru, ta sake knocking, still shiru. Murda hannun ƙofar take shirin yi, sai a lokacin ta lura cewa ashe ƙofar ba ta da hannu. Sai wurin saka pin ne kawai akwai handle a ciki. Lambobin ta fara daddannawa, amma ko da ta yi sau uku duka wrong. Sai ƙofar yake ce mata ba za ta iya sawa ba sai bayan saƙon 15. Ita ko da ba ganewa ta yi ba, ta ci gaba da daddannawa abinta. Yazid kwanci a ɗakinsa har bacci ya fara ɗaukansa, ya jiyo taku na ƙara matsowa kusa da ɗakin shi, kuma idan ba kuskure ya yi ba, takun na Minal ne. To ta ta shigo side ɗin shi? Gosh, ashe ya manta bai rufe kofan ba. Thank goodness, ƙofar ɗakin shi in an rufe ba ya iya buɗewa. To idan kuma ba Minal ɗin ba ne ba, yaya kenan? Dawowa ya daga duniyar da ya shiga na tunani, jin Minal ta fara knocking kamin kuma ta fara daddanna pin ɗin again. Yana ji mashin ɗin na ɗit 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 zo har sau uku, alamun pin ɗin is wrong, amma ya ji Minal ta ci gaba da daddannawa. Tasowa ya zo bakin ƙofar yanda zai yi magana ta ji shi. Yadda ba sai ya ɗaga murya ba saboda girman ɗakin, ya ce, "Ke da Allah, ki bar nan wurin, kar ki ɓata wa mutane ƙofa." Aiko Minal tana ji ya yi magana, ta ce, "Ya Yazid, dan Allah ka buɗe, dan Allah." Bai ce komai ba, ya koma ya kwanciyarsa. Minal ko jin shiru bai ƙara magana ba, ya sa ta jingina a bakin ƙofar tana cewa, "Dan Allah ka yi haƙuri, na san na yi kuskure da na zarge ka." Ta faɗi hakan tana mai shirin zub da ƙwalla. Mamaki ne ya cika Yazid, wai haƙuri ta bashi, kuma da wurwuri haka? Cabɗi, in dai Zakiya ne wallahi sai dai ya mutu. Bai ce komai ba, ya yi kwanciyarsa. Can ya ji kamar shekar kuka, wani zafi ya ji a zuciyarsa tana yi masa, amma ya daure wajen cewa, "In kin gama kuka ki bar min side ɗina, sannan kar ki sake ki ƙara zuwa inda nake." Kuka ta fashe da shi ta ce, "Dan Allah, kar ka yi min haka ya Yazid, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Jin shiru ya ƙi kula ta, ya sa ta koma ɗakinta, zuciyarta cike da damuwa. Yanzu ita ta yaya za ta ƙara bashi haƙuri bayan ya ce baya son ganinta? Wani kukan ta kuma burgewa da shi har bacci ya ɓarawo ya sace ta. Da safe jiki babu ƙwari, Minal ta fito ta fara aikinta, ko da ta kammala, ta yi wanka, sannan lokacin zuwa lokaci takan sauko ta duba dining table. Ko Yazid ya sauko, domin ta share ɗakin shi tunda ya ce baya so ya ƙara ganinta. Komawa ta yi ɗakin ta zauna. Jim ta yi ta janyo wayarta, sai a lokacin ta tuna ba ta da namban Zaliha. Kawai sai ta gyara waje, ta zauna a gaban mirror, ta yi shafe-shafen powder da lipstick saboda rage lokaci, kuma ta yi kyau ba laifi. Fitowa ta yi daga ɗaki, ranta na cewa, na san ya fita matan safe, kuma ko na haɗu da shi ma sai na nuna mishi nima ina fushi da shi, mu ga yadda zai yi. Murmushi ta yi kamar wata shashasha, ko yadda yara ke yi idan sun kulla wani abun a ransu. Laundry room ta shiga ta ɗauko kaya set biyu da ta goge ɗazu, ta nufi part ɗinsa, ko da ta shiga ba kowa. Kuma falon nasa ma da duhu, alamun babu kowa. Ta ce, ashe duk jiran nan da na yi a banza ce, baya nan ma. Ta ɓangaren Yazid kuwa kamar jira yake ta koma ɗakinta, sai ya sauko. Kicin ya nufa ya ɗauko Hollandia yogurt, plain flavor. Saboda na firijin falonsa ya ƙare, sannan ya ɗauko cup ya fita. Ɗakinsa ya koma ya sha yogurt ɗinsa don baya da mood ɗin cin abinci. Kwantawa ya yi rubda ciki yana mai kashe wutan ɗakin, sannan ya yi rufe idonsa, once in a while yana murmushi. Da confidence ɗin da ta turo ƙofar ɗakin don ba a rufe kirif ba. Sai ta ɗauka ko ya bar mata ne don ta yi shara kamar yadda ya saba bar mata. Don haka bata kawo komai cikin ranta ba, ta yi shigewarta.
Hijabin da ke jikinta ta yi cilli da shi akan gado sai akan fuskan Yazid, wanda dama tun ɗazu ya ji takunta kuma ya san ta shigo ɗakin ne, amma ita ba ta da masaniyar yana gurin. Bai ce uffan ba, balle ya motsa, ya yi luf cikin bargonsa sai kansa da ke waje wanda a yanzu yake lulluɓe da hijabin Minal. Tunani yake a ransa, yarinyar nan ba dai sa hijabi ba kam, Allah ya sa da kyakkyawar niyya ce. Ajiye kayan ta yi akan stool kamin ta dafe goshinta da hannu, ta ce, "Ni yanzu ya zan yi? Kullum yana nan yana buɗe min wannan ‘yar iskan ƙofar ɗakin kayan nasa, to yau kuma baya nan." Kicin kicin ta yi da ido, ta ce, "Idan na kamo ya Yazid ɗin nan sai na naushi bakinsa." Sai kuma ta ƙirƙire da dariya, ta ce, "Wai, wa ya gani na danna ya Yazid ina jibgarsa?" Wutan ɗakin ta kunna kamin ta ɗauko kayan aikinta, ganin bargon nasa a wargaje yasa ta ce, "Kai, ashe ya Yazid ɗin ma ƙazami ne." Faɗin Julman ta yi, tana janyo bargon, aiko a take ta kwala ƙara. Tana ihu za ta arta a guje, ya yi saurin wantsalar da faɗo jikinsa, ƙoƙarin tashi take tana tutture shi, amma ya riƙe ta gam da hannunsa. Ta fara mintsina tana cewa, "Ya Yazid, ni ka sake ni, ni fa ba 'yar iska ba ce." Bai kula ta ba illa ma tashi da ya zauna ya ajiye ta akan gado. Ko ce koma ya zauna, sannan ya ce, "Rosy Chicks, gyara gadon ki zo in faɗa miki wani abu." Dan haɗe fuska ta yi ta ce, "Me za ka faɗa min?" Ya ce, "Sirri ne, a kunne ma zan faɗa miki." Ta ce, "To." Zaki ya zaune a falon gidansu amarya, tana ƙwailin ma Ayush gashin kanta wanda ba yabo ba fallasa. Wayan ta ne fara ringing, ta ɗauka, kamun ta yi magana aka ce, "Madam, the boutique has been on fire. Mun kira fire service sun kashe, but we couldn't retrieve our goods." Zakiya da bata san sana ta miƙe ba ta ce, "What? How comes? Are you crazy?" Incoming call ta ji, yasa ta duba, ganin sakataren ɗinta ne yasa ta datse kiran da gaggawa. Tana mai cewa, "Hello Maryam, wani irin nonsense nake ji, wai boutique ɗina ya?" Bata karasa ba, Maryam ta yi saurin cewa, "Ba nonsense ba ne ma, mun yi gobara. It comes from nowhere. Yanzu haka ma ina hospital saboda na ƙone a gefen hannuna. Amma ba wannan ba. Ni boutique ɗin ma an shiga an kwashe kayan tas sannan aka rusa ginin." A take Zakiya ta yanki jiki ta faɗi ƙasa somemmiya. A ce dukiyar da ta yi shekara 5 tana tarawa cikin minti 5 babu su? Ina, impossible. Inda Allah ya taimaka, bakin nasu ba su wani hallara sosai ba, tunda har yanzu saura 4 days a fara shagalin biki. Don haka, a take aka yi asibiti da ita. Sanin ta sha drip shida a rana ɗaya, duk da ko bata farfaɗo ba saboda tsabar shock. Yan gaisuwa kam sun kasa karewa, an mayar da asibiti kamar gidan suna, sai shiga ake ana ficewa. Ayush zaune akan wani kujera gefen gadon Zakiya. Ta ga hannunta yana motsi, riƙe hannunta ya ta fara jijjigawa tana kiran sis. "Sis, sannu kin ji?" A hankali Zakiya ta buɗe idonta, aiko babu ɓata lokaci hawaye suka fara sallama suna bin kuncinta. Mama ne ta zo kusa da ita, tana lallashin ta kamin ta ce, "Ki yi haƙuri Zakiya, akan namiji ke neman ki kashe kanki? Sakin ki Yazid ɗin yayi?" Ayush ne ta yi saurin cewa, "Haba mama, saki kuma? To me ma Zakiya ta yi da za a sake ta?" Mama ta ce, "To in ba saki ba, me zai sa ta suma har gadon asibiti?" Carab, suka ji Zakiya ta ce, "Dukiya, dukiya ita ce abin da ta janyo. Mama, dukkan dukiyar da na tara sun tafi." Mama ta ce, "Ban gane ba." Zakiya ta ce, "Na yi gobara, babu abin da ya fita a butik ɗina." Ɗakin da take ciki, mutane suka kore da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nan ‘yan jaje ma suka fara rububi ana ta kawo gudumawa. A ɓangaren Malama Zali hakan ba kanta, don yanzu ta ɗan dawo daidai, inda ta ce Allahn katafur sai an nemo Lukman ya sake ta. Ita ba za ta iya cin amanar Suleiman ba. Mahaifinta da aka sallamo washe gari da abin ya faru, farin ciki sosai ya ji da jin auren nata da kuma wanda ya aure ta. Ganin dai kowa yana son auren, ya sa ta saduda da sharaɗin ba za ta yi zaman aure da shi ba. Su dai da suka zuba mata suna kallon ikon Allah, sai ka ce mai hauka. Allah dai ya kyauta, Allah kuma ya bata lafiya don gani suke ta taɓu. A ɓangaren Laila kuwa, Laila na zaune a ɗakin mahaifiyarta, wacce ke kwanci rai a hannun Allah. Anti kuma ta koma gidanta, bata dawo ba. Goje ne ya banko ƙofar ɗakin, hararsa ta yi, ta ce, "Me ya kawo ka?" Murmushi ya yi, cikin muryarsa na 'yan shaye-shaye ya ce, "Rayuwar Abubakar tana cikin hatsari." Laila ta ce, "What? Wani Abubakar ɗin?" Ya ce, "Abubakar Yusuf da kika sani. Ki yi sauri maza maza." Ba ta san inda take wulla kafanta ba, hankalinta tashe tana roƙon Goje da ya hanzarta kar wani abu ya same shi. Ko da suka fito farfajiyan asibitin babu kowa, duba da cewa magariba ta yi. Wasu masallatan ma har sun fara kiran sallah. Matsi bakin ta yi kamun ya cusa mata tsumma ya ɗaure sannan ya saka ta a but. Figar motan yayi ya bar farfajiyan asibitin. Wani gida ya kai ta, ko in ce wa'insu ɗakuna. Da samarin yanzu ‘yan abi yarima a sha gida, ‘yan zaman kashe wando ke yi. Banda warin sigari, Hamammin amai da zarnin fitsari babu abun da ɗakin ke yi. Ba komai ba komai ba ne a ciki illa katifa, sai ƙaramin TV da wata akwati ɗaya, sai kwalaben giya a gefe da kuma dusan sigari. Ciro ta yi daga but ɗin. Ta haɗa gumi ta yi cakaf, ya fara janta zuwa cikin ɗakin. Turjewa ta fara yi ya gaura mata mare, take ta fashe da kuka. Hankaɗa ta yi dinga yi har ya wulla ta kan katifan, sannan ya ce, "Zan cince miki baki, domin ya zama dole in ɗana su, amma idan kika saki kika yi ihu, kin ga wukan nan sai na burma miki ita, da fatan kina jina." Hararsa ta yi, ya ce, "Wallahi wannan kallon wani irin shauƙi yake sanya min." Sunce bakin yayi, kamun ya ƙara da cewa, "Gara ki ban haɗin kai, mu yi mu gama, asirin mu a rufe." Ta ce, "A'uzu billahi, aini ina neman gafarar Ubangiji na na shigowa wannan ɗaki da kuma zama a katifar da ban san sau nawa aka yi zina a kanta ba. Kasance min hannuna, bara ka ji, wallahi tallahi ƙarshen ka ba zai yi kyau ba, kuma haihuwarka asarar naƙuda da ragon suna ne." Wani mari ya kuma ɗauke ta da shi, wannan karan har bakinta sai da ya fashe. Ihu ta kwala tana kiran sunan mahaliccinta. Bata ankare ba, ta ji Goje ya danne ta yana ƙoƙarin kai mata kiss. Kakkau da kawai ta fara yi, babu abin da take tunowa sai yanda yayi Abubakar zai ji in ya riski wannan labari. Cikin rashin sa'a, Goje ya cafki bakinta yana ƙoƙarin tura harshensa ciki. Ganin ta rufe bakin kam, ya sa ya matse bakin da hannunsa, ba dan taso ba, ta buɗe tana mai ja mai Allah ya isa. Aiko harshensa yana shiga bakinta ta fara kwakwarar amai. Cire bakin shi yayi, daga nan ya fara zabga mata maruka, sanda ya ajiye mata takwas lafiyayyu, daidai lokacin Allah ya taimaka mata hannunta ya sunce. Ƙoƙarin ɗaga mata riga Goje ya fara yi, aiko nan suka kama kokuwa kamar ba gobe. Ya ga rigar yayi, ya fara ƙoƙarin raba ta da pants ɗinta, amma ta ƙi yarda, tun tana iya ture shi har ta kasa. Hakan ya sa ya yi nasarar zare wandon ta yi wulli da shi. Wani irin zafi ta ji a maranta, ta ƙwalla ihu, "Ya Ubangiji na!" Daga nan bata ƙara ganin komai ba. A nan za mu dakata, mu haɗu a kashi na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun gode.